Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
DW Labarun Duniya.
Ƙungiyar Red Cross na neman taimakon kuɗi don agazawa waɗanda girgizar ƙasa ta shafa a Morocco. Hukumar Abinci ta Duniya na jan hankali kan barazanar yunwa sakamakon matsalar kuɗin shiga da take fuskanta. Shugaba Kim Jong-un na Koriya ta Arewa ya isa Rasha don ganawa da takwaransa Vladimir Putin. Ƙungiyar Red Cross ko Red Crescent ta buƙaci agajin sama da miliyan 100 don taimaka waɗanda iftila'in girgizar ƙasa ta shafa a Morocco, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane kusan 2,900 zuwa yanzu. Daraktan ayyuka na ƙungiyar agaji ta Red Cross ko Red Crescent, Caroline Holt, ta bayyana cewa ana buƙatar kuɗaɗen ne don samar da ruwa da tsaftace muhalli da samar da kayan tallafi da ma dai kayan bukatun yau da kullum. Tawagogin agaji na Morocco da wasu ƙasashen ƙetare suna ci gaba da aikin ceto tare da waɗanda domin neman waɗanda suke binne a baraguzan gine-gine, duk da cewa babu alamun samun ƙarin waɗanda suka tsira da rayukansu. Tawagar masu aikin ceto a gabashin Libya sun tsamo gawarwakin ɗaruruwan mutane daga baraguzan gine-gine a birnin Derna da ambaliyar ruwa ta shafa. Hukumomi a ƙasar sun kiyasta cewa mutane 2,900 ne ake kyautata zaton cewa sun rasa rayukansu a birnin da ke gabar teku. Wata guguwa da ake wa lakabi da Daniel ce ta haddasa mummunar ambaliya a yankuna da dama na gabashin Libya. Sai dai barnar ta fi kamari a birnin Derna, inda ruwan sama da ambaliya suka haifar da fashewar madatsar ruwa tare da rusa gidaje. Firaministan gwamnatin gabashin Libya Usama Muhammad ya ce dubban mutane sun ɓace a wannan ibtila'i. Hukumar samar da abinci ta duniya ta yi gargaɗin cewa matsalar rashin abinci, matsalar wato rashin kuɗi da take fuskanta, za ta iya jefa mutane miliyan 24 cikin hali na yunwa a ƙasashe da dama. Hukumar WFP da ke da mazauni a birnin Rome ta koka kan yadda ake samun karuwar bukatun abinci a duniya yayin da take fuskantar gibin kuɗaɗe na sama da kashi 60 cikin 100, wanda ke zama mafi girma a tarihinta. Hukumar ta ƙara da cewa duk wani mataki na rage kashi 1 cikin 100 na tallafin na barazanar jefa mutane 400,000 cikin halin ƙarancin abinci. Kiyasi wato ya nunar da cewa mutane akalla miliyan 40 na fuskantar matsalar ƙarancin abinci a ƙasashen Afghanistan da Syria da Somalia da Haiti sakamakon tsuke bakin aljihu na WFP. To, labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Ma'aikatar ilimi ta Masar ta haramta sanya niƙabi a makarantun gwamnati da makarantu masu zaman kansu, matakin da ya haifar da cece kuce a shafukan sada zumunta. A cikin sabuwar doka da jaridar gwamnati ta Albar Al-Yum ta buga, fadar Cairo ta ƙayyade kayan makarantu da ɗaliban firamare da sakandare ya kamata su sanya, tare da haramta rufe fuska. Duk da cewa galibin matan Masar na amfani da mayafi wajen lulluɓe jikinsu, amma dai tsiraru na amfani da niƙabi a wannan ƙasa mai yawan musulmi. Wasu daga cikin 'yan Masar sun fusata saboda gwamnati bata bayar da hujjar haramta niƙabi ba, amma wasu sun danganta shi da matakin yaƙi da tsatsauran ra'ayin Islama. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya isa ƙasar Rasha da nufin ganawa da takwaransa Vladimir Putin domin tattauna batutuwa masu sarƙaƙiya da suka shafi dangantakarsu a fannin tsaro. Wannan dai shine karon farko da Kim Jong-un ke yin balaguro zuwa ƙasashen waje tun farkon barkewar annobar COVID-19. Amma dai fadar mulki ta Kremlin bata bayyana rana da gari da zai gana da Putin ba. Sai dai Amurka na fargabar cewa shugabannin biyu za su yi amfani da wannan dama wajen cimma yarjejeniyar sayar da makamai don tallafawa matakin sojan Rasha a Ukraine. Sannan an bayar da rahoton cewa Pyongyang na neman taimakon abinci a Rasha da kuma fasahohin zamani don inganta tauraron ɗan adam da jiragen yaƙi na ƙarƙashin ruwa. Wariyar launin fata a fannin ƙwallon ƙafa na ci gaba da zama matsala a tarayyar Jamus, kamar yadda wata sabuwar ƙididdiga ta ofishin mai shari'a kan wariya a jihar North Rhine-Westphalia ta nunar. Ofishin ya yi rajistan ƙararraki 211 da ke da alaƙa da wariya, kuma 99 daga cikinsu sun faru ne a fagen ƙwallon ƙafa cikin watanni 14 na baya-bayan nan. Wannan adadin dai ya zarta wato alƙaluman da hukumar ƙwallon ƙafa ta Jamus ta bayar, inda ta gano wasu laifuka na wariyar launin fata a kakar wasa da ta wuce. Kakakin hukumar DFB wato Michael Marsch, ya ce hukumar ta lissafa ƙorafe-ƙorafe 35 na wariyar launin fata tare da wato nuna rashin jin daɗinsa kan yadda ake samun ƙaruwar launin fata a fagen ƙwallon ƙafa a Jamus. To ƙarshen zagayen farko na cikakkun labaran duniyar kenan.
A gaida Muhammad Awal Balarabe wanda ya fasara ya kuma karanto mana labaran duniya a nan sashen Hausa ana DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau ba da cewar Burkina Faso ta tura wasu sojojinta zuwa jamhuriyar Nijar da ke fuskantar barazana ta kai hari daga ECOWAS da Faransa. Tasiri da tagomashi na ƙasashen Turai suke da shi a da a nahiyar Afirka ya fara raguwa sosai. Wasu kenan daga cikin rahotannin da shirin ya kumsa, amma da farko za mu soma da tarayyar Najeriya. Ko kuma mu soma da wato yankin gabas tsakiya, musamman ƙasar Libya. Inda kwanaki 3 bayan girgizar ƙasar da ta hallaka dubban mutane a ƙasar Maroko, wata mahaukaciyar guguwa mai ɗauke da ruwa ta hallaka wasu dubban mutane a gabashin Libya. Lamarin da ke nuni ga irin mummunar illar da ɗumamar yanayi ke ƙara janyo bil'adama. Daga birnin Alkahira, wakilinmu Mahmud Yaya Azare ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Hukumomi a ƙasar ta Libya dai sun ce mahaukaciyar guguwar mai ɗauke da ruwa da ake wa lakabi da Daniel ya zuwa yanzu ta halaka fiye da mutane 2,000 a gabashin ƙasar, in ji Firaministan gwamnatin gabashin ƙasar Osama Hamad.
الموتى تجاوز 2000.
Ya ce matattu sun zarta 2,000 a lissafin da muka yi a safiyar yau. Babu abin da zan iya siffanta wannan ibtila'in da shi kan banda na ruwan tufana, bayan da ambaliyar teku ta shafe tarin unguwanni baki ɗayansu.
أحياء كاملة مشت مع البحر يعني.
Kamfanin dillancin labaran Reuters dai ya ce Hamad ɗin bai bayyana inda ya samu alƙalaman mutanen da ibtila'in ya ritsa da su ba, yayin da kuma aka kasa samun wasu majiyoyi da za su tabbatar da alƙalaman a cikin ƙasar ta Libya, wacce take da shugabanni daban-daban guda biyu da kuma durƙusassun ofisoshin ayyukan gwamnati tun bayan kifar da mulkin Kanar Gaddafi da kisan gillar da aka yi mar biyo bayan zanga-zangar da ta samu goyon bayan ƙungiyar NATO shekarar 2011. Mahaukaciyar guguwar da ta ratsa yankin tekun Bahar Rum a ranar Lahadin da ta gabata ta share hanyoyi tare da rusa dubban gidaje a birnin na Darna da ma wasu matsugunai da ke gabar birnin Benghazi da ke zama birnin na biyu mafi girma a ƙasar ta Libya. Hotunan da kafofin sada zumunta suka yi ta ɗaukowa suna yaɗawa dai, wanda tashar talabijin ta Almustaqbal ta yaɗa, sun nuna mutane makale a saman motoci suna neman a kai musu ɗauki yayin da ruwa ke ci gaba da gudu da motocin. Tuni dai shugaban gwamnatin haɗin kan ƙasar ta Libya Abdulhamid Dbeibah, wanda ya sanar da zaman makoki na kwanaki 3 a faɗin ƙasar, wanda kuma ya siffanta ibtila'in da wata babbar annoba da ba a taɓa ganin irinta a tarihin ƙasar ta Libya ba, ya yi alkawarin share hawayen waɗanda ibtila'in ya ritsa da su.
طلبنا من وزارة الصحة وهيئة السلامة الوطنية.
Ya ce mun nemi ma'aikatar lafiya da ke jinyar duk waɗanda suka jikkata. Mun kuma ba wa rundunar soji umarnin gyara hanyoyi da gadoji da kwashe tarkacen da ambaliyar ta sharo. Mun kuma yi alkawarin biyan diya ga duk waɗanda suka rasa gidaje da motoci da amfanin gonarsu.
شخص متضرر سواء في بيته أو في مزرعته أو في محاصيل الزراعية متاعه.
Mahaukaciyar guguwar ta Daniel dai ta yi mummunar barna a Girka kafin ta isa Libya. Kuma masana sun ce a yanzu haka ta doshi birnin Alex na Masar. Sai dai haukar tata ta yi matuƙar lafawa da yasa ake hasashen ba za ta yi mummunar barna a ƙasar ta Masar ba. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To Allah shi kyauta. A Najeriya, sabon ministan da ke kula da al'amuran ilimi ya sha alwashin yin hoɓɓasa a kan sha'anin ilimin. Farfesa Tahir Mamman ya ce suna tunanin baiwa jami'o'in ƙasar 'yancin cin gashin kai. Ya kuma bayyana haka ne daidai lokacin da ake ganin farashin kuɗin makaranta a ƙasar na ƙaruwa.
Daga Abuja, wakilinmu Ubale Musa ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Har ya zuwa yanzu dai ana ci gaba da zanga-zangogi na ɗalibai a jami'o'in tarayyar Najeriya daban-daban a sakamakon ƙari na kuɗin tafi da harkoki na karatu a jami'o'i na ƙasar. To sai dai kuma mahukuntan tarayyar Najeriya suna shirin ɗorawa tare da baiwa ɗaukacin jami'o'in tarayyar Najeriya 'yanci na cin gashi na kai cikin ƙasar. Dama dai an ɗauki lokaci ana kai kawo a tsakanin malamai na jami'o'i na ƙasar da ke fannin ana buƙatar kisan kuɗi a ɓangaren mahukuntan tarayyar Najeriya domin samun ilimi mai inganci da masu mulki na ƙasar da ke karanta talauci. Sabo na matakin da ya zo a lokacin da sababbin 'yan mulkin tarayyar Najeriya ke ci gaba da kakkaɓe nauyi na tallafa harkokin rayuwa cikin ƙasar, na nufin sabon babi cikin harkar ilimin jami'o'in tarayyar Najeriya. Farfesa Abdulkadir Muhammad dai na zama babban jami'i na ƙungiya ta malamai na jami'o'in tarayyar Najeriya da ke kula da jami'o'in da ke jihar Kano.
Abubuwan da muke ta faɗa a baya gashi nan suna ta tabbata da cewa ƙoƙarin da gwamnatoci suke, musamman ma gwamnatin tarayya, shine ta janye hannunta gaba ɗaya wajen gudanar da jami'o'in nan namu su koma a hannun mallakan mutane masu zaman kansu. Idan gwamnatin tarayya ta ce za ta janye hannunta da ba da kuɗaɗe ga jami'o'inmu su san inda za su nemo kuɗaɗensu, to wannan yana nuna alamar cewa dole waɗannan jami'o'i su fito da hanyoyin da za su nemo waɗannan kuɗaɗe na tafiyar da ilimin jami'a, wanda yake ilimi ne mai tsada, ba kamar ilimi na ƙananan makarantun secondary school ko primary school ba. Kwanan nan mun ga abubuwan da suka faru a ɗan ƙarin kuɗin da wasu jami'o'i suka yi mallakar gwamnatin tarayya, iyaye da dama sun kasa biyan waɗannan kuɗaɗe, wanda kuɗaɗe ne aka ƙara misali daga 20,000 ko 40,000 zuwa 150,000 ko zuwa 200,000.
Duk da cewa dai Abuja bata kai ga fitowa fili da nufin sanar da dabarun take shirin ta ɗauka da nufin ceto ilimin, akalla naira tiriliyan 1 da miliyan kusan 300,000 ne dai malamai na jami'o'in tarayyar Najeriya suka ce ana da buƙata da nufin iya sake farfaɗo da jami'o'in da ke cikin yanayi mara kyawu yanzu. Tun dai aka fara ganin ƙoƙarin janye ɗalibai sakamakon gaza kaiwa zuwa biyan sababbi na kuɗaɗen jami'o'in ke ƙarawa yanzu. Bashir Suleiman Limanci na zama mai binciken kuɗi na ƙungiyar ɗaliban tarayyar Najeriya. Kuma ya ce zarar tallafin na nufin adawa da batun ilimi a ɓangaren talakawa na ƙasar.
Gaskiya idan aka ƙara kuɗin makaranta, 'ya'yan talakawa ba za su iya karatu a wannan ƙasar ba. A yanzu maganar da ake yi, wannan kuɗin makarantar da aka ƙara, 'ya'yan talakawa sun kasa. Mutum yanzu za ka same shi yana aji huɗu, zai shiga aji huɗu, amma saboda bai da kuɗin da zai biya kuɗin registration, yanzu dukansu sun haƙura da makarantar. Yanzu kusan 30% na mutane a jami'o'i gaba ɗaya sun haƙura da karatun saboda ba za su iya biya ba. Saboda haka in dai aka ce haka za a ci gaba, to za a zo ran da 'ya'yan talakawa ma kwata-kwata ba za su sami damar yin karatu a wannan ƙasar ba.
Yanzu dai jami'o'in Najeriya na tsakanin sauƙaƙa ilimin da ke zama mara kyau da kuma ƙara kuɗaɗe ko dai a ɓangaren 'yan mulkin da nufin inganta tsarin, ko kuma iyayen yaran da ke faɗin wayo Allah daga jari na matakan jari hujjar da ke samun wurin zama cikin ƙasar a halin yanzu. Akalla jami'o'i 43 cikin 170 da ke ƙasar da yana zama mallakin tarayyar Najeriya, ko bayan 48 da ke zama na jihohi. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a birnin Bonn na tarayyar Jamus. Yanzu kuma sai Nijar. A Nijar ɗin, a dab da lokacin da ake baza labaran cewar Faransa da ECOWAS sun fara jibge makamai a jamhuriyar Benin makwabciyar ta Nijar, a wani mataki na kaiwa ƙasar hari da nufin dawo da mulki na demokradiyya. Ƙasar Burkina Faso ta aike da sojojinta a Nijar ɗin domin tallafawa gwamnatin mulkin soje. Daga jihar Tawa, wakilinmu Isuhu Mamman ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Tun lokacin da ƙungiyar ECOWAS ta yi barazanar aukawa ƙasar ta Nijar domin maido da ikon Mohamed Bazoum, ƙasashen biyu na Mali da Burkina Faso suka nisanta kansu da sanarwar ƙungiyar tare da nuna goyon bayan su ga sabuwar gwamnatin sojin ƙasar ta Nijar. A hasali ma sun ce aukawa ƙasar zai kasance wata kafa gare su ta mayar da martani ga duk wata ƙasar da ta tunkari ƙasar ta Nijar da yaƙi. Tuni dai ƙasar ta Burkina Faso ta aiko da ɗaruruwan dakarunta waɗanda suka yada zango a sansanin sojin Tiliya da ke jihar Tawa. To ko hakan na nufin suna cikin shirin ko ta kwana ne ga yaƙin? Mun kai da Amadu, ɗan jarida mai sharhi ga al'amuran tsaro, ya ce.
An riga an sa hannu, ƙasar Nijar da ƙasar Burkina da ƙasar Mali za su dafa ma Nijar bisa ga wanga al'amari in ta kai wannan barazana ta tabbata. To kasan akwai shi abin da ake ce ma secret defense, akwai abubuwan da suke abubuwan sirri ne, ba dole ba ne sai an yi to an gaya ma 'yan ƙasa bisa ga harkar tsaro, bisa ga harkar yaƙi. To wanga sojoji na Burkina da aka kawo, an kai su Tiliya, kuma Tiliya kasan can akwai wannan runduna, babban runduna ta sojoji wanda ake ba sojoji horo ƙwararri wanda suke hotowa, wanda ake ce ma force special. To can ne aka kai wannan sojoji na Burkina inda za a musu wani horo musamman. To kaga muna iya cewa wannan barazana ta sai da yawo kenan ana ɗaukar matakai.
To sai dai kuma matakin ya saka ayar tambaya ga 'yan ƙasar. Ko sojojin na da hurumin shigo da wasu dakarun a ƙasar ba tare da izinin majalisar dokokin ƙasar ba? Dr. Muhammadu Attunamaiwa malamin koyar da dokoki ne a tsangayar jami'ar Tawa.
A dokance, a halin yanzu shugaban majalisar koli ta soja, General Tchiani, shi ke da hurumin shi ba sojojin ƙasashen waje dama su shigo ƙasarmu ta Nijar. Dalilin kuma shine, in kuna tuni, da suka yi juyin mulki sun yi sanarwa suka ce sun karɓi mulki. Aikin majalisar dokoki a yanzu, kwamitin koli na sojoji, a kan shi wannan aiki ya rataya.
A 'yan shekarun baya bayan nan dai ƙasashen yammaci da dama ne suka jibge sojojinsu a ƙasar ta Nijar, sai dai kuma hakan ya jinyo da dama daga cikin 'yan ƙasar nuna buƙatar sai lalle sun fice sun bar ƙasar ta Nijar, inda lamarin ya yi kamari tun bayan juyin mulki. To ko me ke bambancin waɗannan sojojin na yammaci da ake kyama da kuma waɗannan na Burkina Faso da Mali da suka shigo? Alhassan Abubakar na ƙungiyar nan ta TLP mai fafutukar ganin sojojin ƙetare sun bar ƙasar ya ce.
Idan ka dibi yammacin duniya, suna zuwa ne kamar dan su yi agaji saboda ta'addanci yana nan ga addabar ƙasashe namu wanda ake ganin kamar ba su da hali isasshe wanda za su kare kansu. Sojojin da aka kawo da zumma su taimake mu suna yau aka wani da su domin a dinga yi mana barazana, musamman sojan Faransa. Wannan abun idan ya ci mu to zai ci su.
Ila kulli hali dai ƙasashen na Mali da Burkina Faso sun yi abun da ake kira faɗa da cikawa. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To wannan kenan. Da haka muka kawo maka ƙarshen rahotannin da muke ɗauke da shi a wannan rana ta 27 ga watan Safar, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 12 ga watan Satumba shekara ta 2023, wanda muka kawo muku rahotanni daga faɗin duniya, ko kuma mu ce labaran duniya daga ƙasashe mabambanta, kama ga Najeriya, Nijar, Burkina Faso, Faransa, Rasha da kuma makamantan ƙasashe dai kamar haka, wanda kuka ji rahotanni daki-daki, dalla-dalla, kamar yadda muka kawo muku su a cikin wannan tasha tamu mai albarka, bisa tsarawa da kuma gudanarwar DW Hausa. Da haka daga cikin rahotannin namu kun ji cewar gagarumar ambaliyar ruwan sama ta afku a ƙasar Libya. Haka zalika ƙasar Masar ta hana saka hijabi tare da niƙabi ga mata da suke shige da fice a makarantu. Haka zalika Burkina Faso, Nijar, Najeriya da ƙasar Faransa da kuma ECOWAS sun girke jami'an tsaro domin shirin yaƙi a jamhuriyar Nijar, wanda muke roƙon Ilahi Jalla mai duka da ya kawo ƙarshen wannan badakala da kuma tashin tashina da ake ciki a jamhuriyar Nijar ɗin. Muna roƙo Allah Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya tsare mu, ya kiyaye mu, ya kawo mana zaman lafiya a dukkan al'ummar mu ta musulmi baki ɗaya. To mai sauraro, da haka dai muka kawo maka ƙarshen wannan rahotanni. Haka zalika za mu so mu ji rahoto ko kuma bayani ta fuskar ilimi ko kuma ta mahanga da ta dace kan juyin juya hali da kuma halin da ake ciki a kowace ƙasa kake. Za mu so mu ji bayani daga gare ka ta hanyar wannan namba ta WhatsApp ɗinmu. Sai mun ji ka, kuma muna godiya bisa.
Goyon baya da kuma kasancewarku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai dai muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.